Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salama Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Nihal ta ce, "Umma na, bana so a duk lokacin da nake baki labarin Abba na ke dinga kuka." Hannu ta kai a hankali ta share ma Umma hawayenta ta ci gaba da cewa, "A duk lokacin da nake baki labarin Abba na, so nake ki kasance cikin farin ciki. Babu abin da Abba ke buƙata a wajen mu face addu'a, kuma na san shi zai yi alfahari da mu, kin ji Umma na?" To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Allah sarki Umma, ji take da ma hannuwanta na motsawa da ba abin da zai hana ta rungume ɗiyar tata. Buɗe baki ta yi a hankali ta ce, "Allah ya sa miki albarka Nihal." "Amin Umma na. Ko bayan ba raina ina so ki kasance mai aikata ayyuka na alheri, kar ki canza daga halin da na san ki da shi ɗiyata." Ƙwalla mata kiran da Gwaggo ta yi ne ya sa ya katse masa farin ciki. Rausa ya kai Nihal ta yi, cike da shagwaɓa da nuna gajiyawarta da irin kewar mahaifiyarta da ta yi. Ɗaga labulen ɗakin aka yi ne ya sanya ta miƙewa da sauri. Gwaggo ce ta aika mata kallon banza ta ce, "Yau ga 'yar jakar uba, ina ta ƙwala miki kira kin yi zaman ki, ko kin manta yau Litinin Sara na makaranta? Maza fito ki yi aikin da ke gaban ki." Da sauri Nihal ta fito, Gwaggo ta bi da rankwashi tare da aikawa Umma kallon ƙyanƙyani. Ko da Nihal ta fito itatuwan duk jiƙe suke, da ƙyar ta samu ta hura wuta ta ɗora ruwa. Bayan 'yan daƙiƙu ruwan ya tafasa ta juye a botikin wanka. Ta haɗa wa Sara ruwa ta kai mata har banɗaki. Sannan ta dawo ta tsaya bakin ƙofar ɗakin Gwaggon ta ce, "Gwaggo, na haɗa ruwan wanka." Banza aka yi da ita kamar ba su ji ba. Gajiya ta yi da tsayuwar ta koma bakin murhu ta ɗora ruwan koko. Can ta shiga sai ga Sara ta fito tana miƙa, ta yi shigewarta cikin banɗakin. Bayan ta sheƙa koko ta juya shi a botikinta, ta ɗauka. Kusan a tare suka fito ita da Sara, ita ta wuce makarantar boko, ita kuma ta wuce talla. Tafiya take a hankali cikin nutsuwa, jin kamar ana binta a baya ne yasa ta ɗaga ƙafa, shi ma wanda ke bin ta ɗaga ƙafa ya sake yi a karo na biyu. Shan gabanta aka yi ne yasa ta razana, saura kaɗan botikin kokonta ya kife. Wata uwar ajiyar zuciya Nihal ta saki ta ce, "Yaya?" "Na'am matsoraciya." Ɗan murmushi Nihal ta saki ta ce, "Allah na ji tsoro." Murmushi ya ɗan saki daga bisani ya ce, "Na yi laifi, a min haƙuri." Murmushi kawai Nihal ta yi. "Ƙanwata, ina Jummala na ganki ke kaɗai yau?" "Ai Jummala na makarantar boko, dama Asabar da Lahadi ne kawai take zuwa talla da safe. Ke kuma me yasa ba kya zuwa?" Rausa ya kai Nihal ta yi, idanuwanta suka kawo ruwa ta kawar da kai. "Ayya sis, I'm sorry, na ɓata miki rai ko?" Girgiza kai Nihal ta yi alamar a'a. "Yanzu kin san me za a yi? Bari na sauke miki botikin nan sai ki faɗa min kuɗin botikin na baki ki yi sadaka da kokon sai ki koma gida." Zaro idanuwa waje Nihal ta yi ta ce, "Na koma gida yanzu? Ai Gwaggo kashe ni za ta yi." "To matsoraciya, mu je sai ki taya ni hira to." "To kawai ta ce mai. A hankali suke takawa suna tafiya. Yaya na janta da hira sama-sama. Sai da suka yi tafiya mai ɗan tsayi sannan suka isa wata ƙatuwar gona wadda ta sha shuke-shuke da ababen ban sha'awa. Shi kanshi gurin abin kallo ne, kukan tsuntsaye na tashi, gashi komai na gurin green ne sai ratsin flowers pink and white, sai ruwan da ke gudana a gefe masu kyau da haske. Gonar kuma na zagaye da ƙarafuna, kana hango wani ɗan ƙaramin gida wanda ya sha ginin sarauta. Gefe kuma mota ce mai tsada ya faki a gurin. Sakin baki Nihal ta yi tana mamakin dama ashe akwai irin wannan a garin ƙauyen su na Shanono. Ganin yayi ya amshi botikin hannunta ne ya sa ta dawowa daga duniyar mamaki. Gaban wani babban mutum ya je wanda da alama shi ke gadin gurin, ya miƙa mishi botikin yana masa magana. Fararen haƙoran shi na bayyana. Sai a lokacin Nihal ta ƙarewa yaya kallo, sanye yake da jeans da t-shirt, riga mai gajeren hannu blue light da jeans dark blue. Ga sumar kan ta kwanta sosai ta sha gyara. Ganin yana tahowa ne ya sa ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. "Ƙanwata, na bar ki tsaye ko?" Murmushi kawai Nihal ta yi. Dan taku 2 zuwa 3 suka yi suka ƙarasa bakin ƙoramar da ke gudana a wurin zama. Zama ya yi sannan Nihal ita ma ta zauna. Kallon shi Nihal ta yi ta ce, "Yaya, na tambaye ka?" "Eh mana," ya faɗi hakan yana murmushi kasancewarsa mai yawan fara'a. "Yaya, wai don Allah wannan wurin wa ke da shi? Ni da nake garin Shanono ban taɓa zuwa nan ba."
Yadda Nihal take magana ne ya bashi dariya, ɗan darawa ya ce, "Ni ma nan gurin ogana ne kuma abokina, shine na ce mai zan zo ƙauye, shine yake bani key ɗin gurin na sauka." Langwaba kai Nihal ta ce, "Shi ma yana da kirki kamar kai?" "Sosai ma, ya ma fi ni kirki. Duk wasu halayya masu kyau gurin shi nake koya." "Kai yaya, ni dai na san a duniyan nan babu wanda ya kai ka kirki." Dariya yayi ya ce, "Dan na fara faɗa miki kirki irin na abokina, sai mu kwana a nan ba mu gama ba. Ko yaya?" "Eh mana, to ya sunan shi?" Kallonta yaye ya ce, "Sunan shi Bawan Allah." Dan ɓata fuska Nihal ta yi ta ce, "Me yasa yaya baka son faɗa mana sunayen 'yan birni? Da mun tambaye ka ni da Jummala sai ka ce Bawan Allah." "Lokaci na nan zuwa zaki sani, kin ji ƙanwata." Ransa ya kai kawai Nihal ta yi, sosai suke hira da yaya, don zaman da suka yi da yaya ya gano Nihal na son hira da raha. Amma sai dai akwai abin da ya lura yana damunta. Bangaren Nihal ko ji take ta samu wani ɗan uwa, don har wani gurbi na ɗan uwan yaya ya samu a zuciyar Nihal. Sallamar baba mai gadi ne ya katse masa tunani, miƙewa Nihal ɗin botikin kwakwanta ya yi tare da yi mata godiya, tare da juya yana yi wa yayan godiya. Amsar botikin Nihal ta yi tare da miƙewa, yaya ne ya ce, "Lokacin tafiya ya gida har yayi ne?" Daga mishi kai kawai ta yi, kusan a tare suka taho suna tafe suna ƙara wata hirar. Idan Nihal ta yi wani ƙauyancin sai ya kece da dariya har sai suka yi kwanar gidansu. Sannan ya ciro kuɗin ya bata har da ƙari. Zara kuɗin da Nihal ta yi ta miƙa masa ƙarin da ya bata. Hararar wasa ya mata ya ce, "Ki aje shi, ko ba yau ba wata rana zai miki amfani." To kawai tace tana shiga gida da sauri. Cike da sallama a bakinta ta shigo gidan. Baffa da Gwaggo na zaune saman tabarma. Ba wanda ya amsa mata sallamar ta. Dukawa tai tana gaishe su. Babu wanda ya ce ƙala, sai ma Gwaggo ce da ta miƙa mata hannu alamar ta bata kuɗinta. Turo kuɗin ta yi tas ta bata, sannan Gwaggo ta ce, "Ki hura wuta ki ɗora ruwan shinkafa da wake, ga waken na jiran ki, ki tsince shi tsaf. Idan kin gama ki tsince shinkafa, ga kuma yaji na jiran ki, ki daka." "To Gwaggo." Madafi ta shiga ta fara hura wuta, ga wani irin hayaƙi da ke tashi saboda ɗanyen icen ne gabaki ɗaya madafar ta gauraye da hayaƙi. Da sauri Nihal ta fito tana tari, Gwaggo da ke zaune ta hankaɗa ta ce, "Ko za ki mutu sai kin hura min wutan nan, na ma faɗa miki." Malam da ke gefe ya ce, "Ai dole ta ma ta yi." Da ƙyar ta hura wutar ta tashi ta ɗora tukunyar tare da zuba ruwan da ta ɗebo, ta fito da wake tana tsincewa. Bayan ta kammala tsintar shinkafar lokaci ɗaya ta gama tsinta shinkafar ya daidai da tsintar da tafasar ruwa. Wanke-wanke ta yi ta zuba a tukunya ta fara dakar yaji, cikin 'yan awanni ta kammala abinci. Ko da ta gama lokacin Sauwa sun bar tsakar gida, zuzzuba abincin ta yi a roba. Roba ɗaya ta ɗauko ta ajiye leda ta yi sauri ta kai ɗakin su, tana fitowa ta yi kicibis da Gwaggo, gabanta ne ya yanke ya faɗi. Takowa ta fara yi a hankali ta duƙawa ta ɗauki tiren talla, saukar mari ta ji wanda ya sa mata zaman ƴan bori. Cikin masifa Gwaggo ta ce, "Idan har ba za ki fasa shiga ɗakin Hansatu ba lokacin da na sa ki aiki, ni ko ba zan fasa cin uwarki ba, na rantse." Salamar da aka yi ne ya katse mata zance, wangala baki tai tana sakin murmushi. "Oyoyo yo ƴan boko an dawo." Sara da ke wani zumbar zumbaran baki ta ce, "Gwaggo wani kuma dabbancin ta yi miki hala, ke dai bari, in dai wannan ce kullum cikin halin tumakai take. Ki shiga ki yi wanka ki shirya abincin ki na jiran ki, kin ji?" "To Gwaggo." Sannan Gwaggo ta bi ta a baya har ta kai bakin ƙofar ta juyo ta ce, "Kar ki yi ƙoƙari ki tashi ki tafi, idan na zo na same ki nan a nan na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Allah." Sannan ta shiga ciki. Wani irin kuka ne ya kubce wa Nihal, kuka take sosai kamar ranta zai fita. Haka ta ɗauki tiran tallata tana tafiya tana kuka, ga zafin rana da ke haska fuskarta, ga fuskarta ta kumbura sosai saboda marin da ta sha. Haka take tafiya, ga wata uwar yunwa da ke ɗaure da ita, haka ta ƙarasa ta sha. Kasancewar rana ce ya sa duk samarin tashar na nan. Haka aka yi ta siyan shinkafa da waken kafin ka ce me har ta gama ciniki. Sai duk babu daɗin zaman saboda babu Jummala babu yaya. Ɗauke da salama a bakin da ta shigo gida, Mudi na zaune saman kujera ya yi tagumi yana zuƙar wiwi. Ko inda yake Nihal bata kalla ba. Sai ɗakin Gwaggo ta nufa, cikin sanyin murya ta ce, "Gwaggo na dawo." Shiru ta yi kamar bata ji ba, sai can sai ga ta fito ɗauke da tire. Gyara ta ce, "Idan rana ta yi sanyi ki kai min wannan wajen dambe." "To Gwaggo." Sannan ta miƙa mata cinikin rana. Aje tire ɗin ta yi tsakar gida ta ɗauko buta ta fara ɗiban ruwa a rijiya ta juye a buta, sannan ta shiga kewaye don kama ruwa. Har ta shiga wuri na binta da kallo da jajayen idanuwan shi. Bayan ta fito alwala ta ɗaura ta shiga ɗakin su. Allah sarki Umma. Tunda ta jingina da ita da asuba har yanzu haka take. Tausayin Umma ne ya lulluɓe ta, ta kwantar da Umma ta yi. Allah ya sa yau bata yi fitsari balle kashi. Gabatar da sallah ta yi, bayan ta idar ta fito waje ta ɗebi ruwa a kofi ta dawo ɗakin. Jinkirar da Umma ta yi ta janyo ledar shinkafa da waken da ta ɓoye musu. A hankali ta fara ba Umma tana ci, ita ma tana ci har suka cinye. Ruwa ta ba Umma sannan ita ma ta sha.
Labari ta shiga ba Umma masu sanya nishaɗi, tana ba ta labari Umma na murmushi. Ganin yamma yayi ne yasa ta miƙe ta fita don zuwa tallar yamma. Tafiya take a hankali ɗauke da farantinta na talla. Ƙwalla mata kiran da aka yi ne yasa ta waigowa tana sakin murmushi. Jummala ce ta ƙaraso. Kallonta Nihal ta ce, "Jummala, ina tire ɗin tallarki?" Faɗaɗa murmushinta Jummala ta ce, "Ai yanzu inna ta daina ɗaura min talla. Tun da ya dawo kawu Sani ya zo gida ya rinƙa yi min inna faɗa, ya ce in dai kuɗi take buƙata duk wata zai rinƙa turo mata. Idan sana'ar take sha'awar yi to ta riƙa yi a gida ba sai na fita ba." Rausaya kai Nihal ta ce, "Gaskiya na taya ki murna Jummala. Rayuwar talla ba ta da daɗi." Ta ida zancen idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Insha Allahu Nihal zan taya ki da addu'a in Allah ya yarda sai kin daina talla, sai kin sami ƴancin ki kamar kowace ƴar gata. Hawayen da ke maƙale a idanuwanta ne suka sulalo, Jummala ta sa hannu tana goge mata. Bari na yi sauri na wuce. To shi kenan Nihal, ki kula da kanki kin ji? To Jummala na gode, ta faɗa da ƙarfi lokacin da ta yi ma Jummala nisa da ƴar tazara. Dandazon maza ne bijir majiya ƙarfi, in ban da warin taba da na wiwi ba abin da ke tashi gurin dambe. Sai kururuwa da kirari ake wa damben, haka Nihal ta raɓa wajen ƴan uwanta ƴan talla ta zauna tana kallon yadda majiya ƙarfi ke dambe. Wani rusheshen ƙato ne ma abocin ƙarfi ya zauna gefen Nihal bisa teburi tare da janyo tire ɗin gyaɗar Nihal yana ɗauki ɗai-ɗai ɗaya yana ci yana kallon dambe. Haka ta rinƙa ciniki kasancewa akwai mutane da yawa a wajen. Wannan rusheshen ƙaton da ke zaune kusa da Nihal sai da ya ci gyaɗar 70 zamansa. Duk da magriba Nihal ta gama cinikin da tsaf, cikin sanyin murya ta ce, "Malam, na gama ciniki, kai nake jira ka bani sauran kuɗin." Wata iriyar dariya ya saki ya ce, "Wani kuɗin gyaɗa kuma?" "Wadda ka ci yanzu ta ₦70." Dariya ya kuma saki tare da zumfo Bangis da ke kusa da shi, shi ma wani murɗaɗɗen ƙato ne guda ya ce, "Bangis, wai na ci mata gyaɗa da bata kuɗi." Bushewa da dariya Bangis ya yana kallon Nihal da jajayen idanun shi ya ce, "Yo ke ko cin ke kina tunanin biya zai yi balle gyaɗa?" Ya ƙara sakin dariya, abokin banzan ya ce, "Faɗa mata dai, ni wannan ta ma mun kaɗan, ban iya cin ta sai dai na ci uwarta mai ɗaura mata talla." Dariya Bangis ya saki tare da miƙewa abokin banza hannu suka kashe. Kuwa Nihal ta fara tare da roƙonsa Allah Annabi su bata kuɗin. Daga ƙarshe wuƙa abokin ya zaro ya ce, "Idan ta ƙara damun shi sai ya farka miki ciki." Haka Nihal ta biyo hanya tana kuka mai cin rai. Duk gurin da ta samu sai ta zauna ta yi kuka son ranta. Allah sarki rayuwa. Yau Nihal ta zama abin tausayi. Yau ita ake ganin sauyin rayuwa. Har kusan bayan magriba tana yawo ta kasa komawa gida. Ta fuskanci horo wajen Gwaggo, wani dutse ta gani da ke bakin hanya ta zauna tare da ɗora kanta zaman tana kuka saboda tsabar kuka muryarta har ta dashe. Dakatan da aka yi ne ya sa ta razana ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin arcewa, jin an riƙe mata hannu ya sa ta tsayawa tana sauke ajiyar zuciya. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya." Faɗawa jikin shi tai tare da sakin kuka, lallashin ta yaya ya shiga yi cikin shekar kuka ta labarta masa abin da ya faru. Ta ci gaba da cewa, "Wallahi yaya na koma gida ba kuɗin nan Gwaggo kashe ni za ta yi." Ya isa, ki daina kuka haka, kin ji? Zaune da ita yi sannan saman dutsen yana fesin nata, sai sauke ajiyar zuciya take muryarta duk ta dishe. "Nawa ne kuɗin?" ₦70 ta faɗa da sheƙaƙƙiyar muryarta. "Ƙanwata bana so kina kuka kin ji? Kwata-kwata baki dace da talla ba. Insha Allahu sai kin zama wani abu a duniya wanda kowa zai yi alfahari da ke ƙanwata. Daga yau idan an baki talla ki rinƙa zuwa kina samu na a wurin nan." Murmushi Nihal ta saki mai rauni da nuna farin ciki. ₦100 ya ciro ya miƙa mata sannan ya riƙe hannunta ya rako ta har ƙofar gida sannan ya juya yana tausaya irin rayuwar da Nihal take yi. Ɗauke da sallama a bakin da ta shigo, kusan duka 'yan gidan suna tsakar gida suna hira cikin nishaɗi. Kallo ɗaya zaka musu ka san ba su da wata matsala. Gaban Gwaggo Nihal ta ƙaraso tare da dukawa ta bata kuɗin. Muri da ke kusa da Gwaggo ya ce, "Gwaggo, ya maganar kuɗin da kika ce zaki bani?" Murmushi Gwaggo ta saki ta ce, "Dama wa'innan kuɗin kai na yi niyyar bawa su, tunda kana kusa sai ka amshi abinka." Jin haka ya sa Nihal miƙa wa Mudi kuɗin. Hannunta ya kai ya riƙe tare da matse hannuwanta yana mata wani shu'umin kallo. Rawar jikin Nihal ya ɗauka ganin irin yadda ya matse mata hannunta. Cikin wani irin salo kuma ya ƙi sakin su, wani irin ƙarfi ne ya zo mata. Ta fizge hannunta ta tashi da sauri ta yi ɗakin su, tana shiga ta zame bakin ƙofa tare da sakin marayan kuka mara sauti.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.